الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 11 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 18 ga watan Afril shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah. Da yan ba su manta ba, mun ɗauko tarihin Ibn Taimiyya cikin littafin Rijal al-Fikar wadda a wata fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali al-Hassani an-Nadawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suke gani, bibiyan tarihin Ibn Taimiyya da muke ya sha bamban da irin yadda aka saba zuwa a ji za a karanta littafi ana tarihin malami. Mu ba muna tarihin Ibn Taimiyya ne irin wannan ba, muna darasi ne akan tarihin Ibn Taimiyya. In ba haka ba da tuntuni kwana ɗaya ko yini ko rabin yini ma mun gama. An fahimci wannan da kyau ko? Misali, da za mu zo mu sa tarihin annabi nan, to idan muka sa tarihin annabi, to wannan mun sa ne zuwa mutuwa, wasu su ci gaba kuma. Sau da idan aka ɗauko tarihin annabi, duk wata aya da duk wata sura da aka zo kanta sai an tsaya an yi bayanin ya aka yi ta sauka, an gane wanda ake da asbabun nuzul ɗinta da ya tabbata, kuma sai an yi tafsirin waɗannan ayoyin duka. Duk wani hadisi da aka yi karo da shi akan haka sai an yi bayanin shi haka. To kaga kenan wannan ilal mauti kenan, an gane. To wannan kuma shi ma ya saba da yanda ake tarihi a ƙasar Hausa. Muna nazari ne dangane da tarihin wani. To a cikin wannan tarihi ne Ibn Taimiyya mala ya kawo mana almas'alatu talaqati thalas, matsalan saki uku, a inda muka ji cewa ita wannan matsala tana daga cikin matsalan da ta jawo ma Ibn Taimiyya matsala. An gano wannan da kyau ko? To mun fara tattauna ta a karatun da ya gabata, lokaci ya kure. A yau mala ya ce fa mazhabul a'immatul arba'a. Kun ga mazhabin limaman nan guda huɗu, Abu Hanifa da Maliku da Ahmad da Shafi'i da Ahmad dan Hambali, kun ji waɗannan? Wa immatul fiqihi, da kuma ɗaukacin malaman fiqihu, wal hadis, da kuma malaman hadisi kamar su Al'auza'i wan Nakha'i wa Thauri wa Ishaq bin Rawiya wa Abi Thaurin wal Bukhari. Kun ga waɗannan? Ku haɗa da malaman fiqihu, ku haɗa da la'immatul arba'a wa jamhurus sahaba, da mafi yawancin sahabbai, wattabi'in, da ko mafi yawancin tabi'ai, anna hadhihi talaqat, cewa waɗannan saki da ake yi guda uku a kalma ɗaya, ta ƙaƙo, suna abkuwa min geri an yi tallika irtikaba bi fi'ilihi hadha bid'atan wa ma'asiya. Yace wannan sakin taka'u min gairi annal mutalliq, suna cewa shi wanda ya sakin irtakaba bi fi'ilihi haza, wannan sakin da ya kalma ɗaya ya ce saki uku, to ya aikata bid'atan wa ma'asiyatan, kuma ya aikata zunubi. Kuna gane abin da suke faɗi? Waɗannan limamai suka ce idan mutum ya ce ya yi saki uku a kalma ɗaya, To ya aikata bida'a kuma ya saba ma Allah. Me yasa? Saboda ba haka Allah ya ce a sakin ba, kuma ba haka manzon Allah ya zo da tsarin yadda za a yi sakin ba. Abin da ya yi a haka to bida'a ne, kuma ya saba ma Allah. To tambaya da aka yi ma waɗannan malaman, misali ko ba a yi ba mu yanzu mu yi, to sakin ya zata ukun? Suka ce e, taƙa'u, sakin ya yi a uku. To kafin mu ci gaba, a addinin Shi'a idan mutum ya saki uku a kalma ɗaya, suka ce ya aikata bida'a. An gane wannan da kyau ku? Kaga ba wani abu sabo ne suka zo da shi wanda ba mu sani ba, domin ga cikin malamai na sunna su ma sun ce bida'a ne kuma ya yi laifi. To amma addinin Shi'a sakin ko ɗaya ma bai yi ba. An fahimta? Sakin ko ɗaya ma bai yi ba. Allah ya taimake mu. Kenan a nan su Shi'a idan mutum ya sake uku a kalma ɗaya, sai su ɗauki matan sai su maida ta. Za mu zo mu karanta a ƙarshen wannan al'amari tarihi ko dalilin rubuta littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya na Ibn Taimiyya, domin littafin ya samo asali sakamakon wannan ƙadiyya na saki uku a kalma ɗaya da muke kan tattaunawa ne. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Kun san a wani lokaci faruwan ruɗani ko rikita-rikita yana haifar da wani alheri a ƙarƙashin shi. Duk da ruɗani da rikita-rikita babu daɗi a cikin shi kuma ma babu alheri, to amma ba alherin kuma yakan haifar da kuma wani alherin kuma. An fahimci wannan da kyau? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, zai iya yiwuwa hakan. Yanzu fitina ne ya taso a zamanin su Ibn Taimiyya, su suka wahala da ita, amma kuma mu gashi mun amfana da Minhajus Sunna kuma. An fahimta? Wannan kuma wani matsala ce, Allah ya sa mu dace. To sai mala ya ce ya qulul Imam Nawawi fi sharhi Muslim. Al-Imam Nawawi ya faɗa cikin littafin Al-Minhaj bi sharhi Muslim bin al-Hajjaj, ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama, haƙiƙa malamai sun yi saɓani fi man qala limra'atihi anti taliq, dangane da mutumin da zai ce wa matan shi ya sake ta saki uku. Mun gano wannan talatan. Ka gane, mutum ne ya ce matan shi na sake ki saki uku. Faƙalar Shafi'i, al'imamu Shafi'i wa Malik wa Abu Hanifa wa Ahmad wa jamahirul ulama, da mafi yawancin malamai minas salaf wal khalaf, daga cikin malaman farko da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa, suka ce ya ƙa'u thalas, saki ukun yayi. An gane? A wannan nazariyan da muke ba fa muna karanta fiƙihu ba ne, ballantana kawai mu zo mu tabbatar da abin da mu muka yarda da shi. Hatta hujjan da ba mu yarda da ita ba za mu kawo ta, sai a zo da dalili, sai a tabbatar da me yasa ba a yarda da ita ba. Cin da yanzu in ka ce saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne, kai shiru. Idan da za a je a tambayi wani malami, shi kuma sai kawo maka waɗannan dalilan. An gane? To kuma sai ka shiga cikin ruɗani. Yanzu Bukhari ma fahimtar shi kenan? A'a. Haka Abu Saur, haka Ishaq ɗan Rawiya, haka Al'imamu Sauri, haka Ibrahim Nakha'i, haka Al'imamu Auza'i. Kun gano wannan da kyau ku? Sai kuma mutum ya zama wani stranded haka. An fahimta? To amma yanzu ai ka san haka. Gashi Al'imamun Nawawi a cikin sharhin Muslim ya tabbatar da cewa waɗannan limaman a haka suke, kuma sai zo da wata kalma ya ce wa jamahirul ulama, da ɗaukacin malamai mina salaf. To sai a ce to ita wannan fatawa ta suwaye kuma ko kun ce kuna bin salaf ne? An gane wannan? To dole ne sai an tsaya an tantance kuma an tace, ka ji dalilan kowane ɓangare, shin ma akwai karo ko ba karo, ko rashin fahimta ne. An fahimci wannan da kyau? Malai ce wa yaqulul Allama Ibn Rushd fi Bidayatil Mujtahid. Babban malamin Malikiya Ibn Rushd Ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Albidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Littafi ne wanda yake na fiqhul muqaran, yana zuwa da qadiyya sai ya kawo fahimtar malaman mazahib. An gane? Ba wai lallai sai malaman mazhabobin nan guda huɗu ba, yana zuwa hatta da bayanan mazhabobin da ma yake waje da waɗannan. Saɓanin alfiqhu alal mazahibul arba'a, shi wannan yana tadawili ne a cikin waɗannan mazhabobi guda huɗu kaɗai wanda suke shahararru ladal umma. Allah ya taimake mu. To malami ya ce jumhurul fuqaha'il amsar, mafi yawancin malaman birni, ala anna talaqa bi lafzi thalas, akan cewa duk mutumin da ya saki uku da lafazi ɗaya, hukumuhu hukumu talaqati thalatha, to hukuncin yana ɗaukan hukunci na me? Saki uku ne. An gane wannan shine mafi yawancin malaman manyan birane. Suwaye? Kaga Maluku shine babban malamin birnin Madina. An gane? Sannan Shafi'i shine babban malamin birnin ina? Bagadaza da Misra, a bisa saɓanin fatoyin shi kadima da hadisa. Sannan Ahmad dan Hambali shine babban malamin ina? Sham. Kuna ina muka tarihin shi? A ina malaman da suke ta rigima da shi suka zauna? A Bagadaza suka zauna. Kun fahimci wannan? To shi Abu Hanifa fa? Abu Hanifa dan ina ne? Da jin fahimta da yake faɗin magana shi ma bai da yaƙini. Mun gano wannan da kyau. Abu Hanifa ɗan ina ne? Kaga matsalan da ake fuskanta da mutane ku? A samin gobe ku kawo. Kowa zo da littafi nuna mai inda Abu Hanifa ya shahara. Mun gano wannan? Abu Hanifa ne dan Bagadaza. Bagadaza take asimatul khilafa. Mafi yawancin malamai idan suka ce ƙala ulama'ul amsar, sai ka ce Maluku, Shafi'u, Ahmad dan Hambali. Suna so su yi kusa ga Abu Hanifa saboda shi garinsu ba birni ba ne, ɗan Kufa ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ku je ku bincika za ku gani. Inda gani ce ƙala ulama'ul amsar, to Abu Hanifa ake son a yi kusa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To shine sai mala yake cewa kama ya ƙulul allama Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kama yadda Ibn al-Jawziya ya faɗi, talmid Ibn Taymiyya fi kitabihi. Shi Ibn al-Qayyim ɗin nan almajirin Ibn Taymiyya ne, ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Littafi ne da Ibn al-Qayyim yake tarihin annabi. Kun gane wannan? Amma kuma littafi ne wanda komi akwai a ciki. Mala ya ce wa haza qaulul a'immatil arba'a, ya ce wannan kuma shine fatawan dukkanin limamai huɗu, wa jumhurut tabi'in, da dukkanin tabi'ai, wa kathirun min sahaba, kuma ita ce fatawan mafi yawancin sahabbai. Bar ku ji adalci. Ibn al-Qayyim fa me fatawan shi? Ta dace da fatawan waɗannan? A'a, amma kuma saboda adalci a ɓangaren ilimi sai da ya kawo maka cewa ga yanda fahimtansu take. Haka ake yi. An fahimci wannan da kyau? Gata za mu bi Ibn al-Qayyim sai mu tambaye shi, to ya ka saba ma waɗannan? Sai ya kawo dalili. Kun gano wannan da kyau ko? In dalilin shi karɓaɓɓe ne sai a ɗauka, amma shi bai sai ya saba bai da magabaci akan matsalan ba. Ya zo da ƙarfin ƙirji cewa ni Ibn al-Qayyim, sai ya ce waye kai? Ga sahabbai. Waye kai? Ga su Imam Malik. An fahimci wannan? To amma akwai magabatan da suka gabace shi kan wannan fatawa. Idan wannan fatawa fa fiqihu ce, ba matsala ne na tada jijiyoyin wuya ba, amma a lokacin ta zama matsala ce na tada jijiyan ido ma.
Ba na wuya ba. Allah ya kyauta. Malai ce inna aqwala ha'ula'il a'lam. Kun ga maganganu waɗannan manyan malamai tastanidu ila iddati ahadis marfu'a. Maganganun suna da madogara a jikin hadisai waɗanda suke daga annabi. Mun gane wannan tuthbitu, su hadisan suna tabbatar da annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa annabi i'tabara hadhihi talaqati thalas, ya lura ko ya fassara ko ya yi hukunci da cewa duk sakin da aka yi shi a kalma ɗaya da sunan uku, au aksar ko ya wuce uku, thalatha talaqat, to ya zarto a matsayin saki uku. Wa afna bainunatil mar'a, wa afta bi bainunatil mar'a, kuma ya ba da fatawa da cewa shikenan matan ta tafi, ta zama ba maganan komai hatta tankiha zaujan ghayrahu. Kun ji wannan bayanin ku? Mali ce ta kallama al-fariqu thani fi isnadi wa mutuni hazil ahadis. Kun ji yadda ake yi. Yanzu malam da yake ba da labari a nan wane ne? Eh? Na? A'a. Wane ne yake ba mu labari a nan har ya kawo maganin Ibn al-Qayyim? Al-Imam an-Nawawi. Kun gano wannan da kyau ku? Al-Imam an-Nawawi ne? Kun ga in ya zama muna yin tarihin nan ba ku tsaya kuna kula za ku sha mamaki. Al-Imam an-Nawawi bai taba ganin Ibn al-Qayyim da idin shi ba. Saboda shi Nawawi ma yana sama da Ibn Taymiyyah ne. Shi malamin wa? Shi malamin Ibn al-Qayyim din. Saboda sun dai hada gari da zamani. Amma sanda Ibn an-Nawawi ya ci kasuwan malanta, Ibn Taymiyyah yana yaro. Mun gane? Shi Nawawi ya yi zamani da kakannin Ibn Taymiyyah ne. To yanzu wane ne yake gaya mana Ibn al-Qayyim ga abin da ya faɗa? Shine mai littafi al-Imam Nadawi. An fahimci wannan da kyau ko? Domin ya gama gaya mana abin da Ibn an-Nawawi ya faɗa, sai kawo mana maganan wa? Ibn Rushd. An gane? To sai Ibn Rushd yake faɗin waɗannan maganganun da yake faɗa. Ƙarshe sai Nadawi yake cewa ta kallama al-fariqu thani, su waɗanda suke ganin sake uku a kalma ɗaya sake ɗaya ne, to sun yi magana fi isnadi wa mutuni hazil ahadis. Ba an ce akwai hadisai da ke cewa annabi ya ce saki uku a kalma ɗaya saki uku ba ne? To sun yi magana kan ingancin hadisan. An gano wannan da kyau ko? Walakin al-fariq al-awwal, sai dai su 'yan ɓangaren farko da ke cewa uku a uku, radda ala zalika fi uslubil muhaddisina, sun yi martani ne a bisa uslubin malaman hadisi. To za mu tattauna waɗannan maganganun duka. Kun gane? Ita wannan matsala ni abin da na ɗauka ba ta zama matsalan da za a ta rigima a kanta ba, matsala ne na karatu kawai ba. An fahimci wannan da kyau ko? Idan wane ya ce saki uku a kalma ɗaya, sai mu ce aina dalil? Saki uku uku ne kalma ɗaya, dalil. In ka ce saki ɗaya a kalma ɗaya, sai mu ce ka zo da me dalili. Ba wa matsala a ciki. An fahimci wannan da kyau ko? Duk wanda ya zo da dalili kawai sai mu bi shi, domin kun lura har yanzu babu dalili ai. Muna jiran za mu ji hadisan haka, sai mu ga isnadan hadisan, sai kuma mu ga matanin hadisan, mu ji maganganun kowane janibi. An fahimta? Allah ya taimake mu. Malai ce amma mazhabu Sheikh islam Ibn Taymiyya wa ba'd ashabihi wa talamizihi. Yanzu mun ji mazhabi ɗaya ko? Eh, na waɗancan taron malaman masu yawa da ke cewa saki uku a kalma ɗaya uku ne. To sai malai ce amma shi kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da wani ɓangare na ɗaliban shi. An fahimta? To tambaya na, akwai ɓangare cikin ɗalibai Ibn Taymiyya ne da suke ganin saki uku uku ne? Ba da magana ne, ba da wani jawabi ne game da su.
Kun gane? Ba su ce komi ba, ko kuma sun kawo maganganun duka sun ba da labari ba su karkata ba. An fahimci wannan da kyau ku? Wasu kuma sun ce sun karkata, za mu zo mu ci. Fahuwa anna hazi talaqati thalas, su suna cewa waɗannan saki uku ɗin innama tu'tabaru wahida, ana fahimtar shi a saki ɗaya ne. An fahimci wannan da kyau ko? Idan mutum ya ce ya saki matan shi saki uku a lokaci ɗaya, to wannan saki ɗaya ya yi. Ko da ya ce wance na sake ki, kun ji ɗaya, sai ya je fita ya ƙara da ya ce na face ke na sake ki, ya ƙara zuwa ya ƙara cewa na sake ki, har yanzu yana ba da labarin me wancan na farkon ne. In ya ce na sake ki kuma na ƙara sakinki, na ƙara sakinki, kaga na farkon ba shine na biyu ba, na biyu ba shine na uku ba. To amma na biyun bai da wajen shiga, na uku ma bai da wajen shiga. Kamar mota ne ka sa mata giya ɗaya kuma ba automatic ba, akwai yanayin yadda za ka yi ba tare da ka danna clutch ba na biyu ya shiga. Eh, zai shiga? Kana tafiya da mota zai yiwu? Ba zai shiga ba ko? To saki in kai saki ɗaya to kamar ka sa giya ɗaya ne. To bayan da za a yi saki na biyu ya iya shiga har sai ka yi kome, shine ka danna me clutch, ko kuma ta gama idda. An gane wannan? To shine igiya na biyu zai saki na biyu zai iya shiga. In ba haka ba, in so miliyan za ka yi cewa na ƙara, na ƙara, na ƙara, ba zai shiga ba. Ɗaya ne da ka sa giya ɗaya a mota ka riƙa cewa to na ƙara na biyu, na ƙara na zai ƙaru? Ba wajen da zai ƙaru. An gane wannan da kyau ko? Ana gane misalin? Wannan misali ne don ku gane. Misalin wannan su masu faɗin wannan magana ne kafin mu zo mu ji daga bakinsu. Idan da za ka zo sallan magariba, sallan magariba raka nawa ne? Sai ka raka ɗaya da ninyan uku, yayi? Eh, a niyya fa kuna manta da niyya da yaƙini ba za su wakilci wancan ba. Ashe niyya da yaƙini suna da mahallinsu daban. An gano wannan da kyau ko? Zai yi kai sallan azahar raka ɗaya da niyyan huɗu? Ko ka ce ka saki matanka saki uku a kalma ɗaya, suka ce ɗaya ne. Yanzu fa ni ban gaya muku fahimta ta ba. Yanzu kowanne ina ƙoƙarin daidaita mai wannan ne. Kamar wannan fensirin ne a ce yadda shi so uku, ka kana da buƙatan kayar haka, kafin ka kai na biyu sai ka yi me? Sai ka ɗauko sai ka ƙara. Kafin kai na uku sai ka yi me? Sai ka ɗauko sannan sai ka ƙara. Ka yi so nawa kenan? To amma yanzu na ce so uku, yayi? Idan aka ce ke salatin annabi so 100, za ka zo ka ce Allahumma salli ala Muhammad har zuwa ƙarshe ka ce mi'a ko 100, yayi? Sau nawa za ka yi? Sai ka yi adadin? To haka saki yake. Qur'ani ya ce at-talaqu marratani, saki ana yin shi ɗaya bayan ɗaya ne. Kamar yadda ya ce sun marji'il basara karrataini, karratun ba'da karra. Kun gani? Ana yi ne in aka ce kalli sama sau biyu, in ka haka sai ka yi haka sai ka yi haka, ka kalla sau nawa kenan? Amma ka aka ce biyu, nawa ka yi? Idan mutum ya ce matan shi ya sake ta saki uku, nawa ya yi? A'a, ga uku? Eh? Koko za a samu a majalisin yanzu a fitar da wanda zai wakilci ɗaya ɓangare ne. Ka san irin wannan abin da wani lokaci da nike yi. Kun gano wannan ana ɗan caza kwakwalwan ɗalibai kamar yadda annabi wani lokaci yake yi. In kun tuna hadisin cin dabino ko? Annabi ya jefa ma ɗalibai ƙalubale. Wai irin wannan ne ana yi ɗalibai waɗanda ba su da tarbiyya sai su ɗauka wai ai ƙwanjinsu ya kai malaminsu ne, har ma yake yin wannan abun.
Kene yanzu Abdullahi dan Umar daidai suke da manzan Allah kenan. An fahimci wannan da kyau? Yanzu ko za a raba masallacin biyu ne a yi mazhabi biyu, wanda suka yi da saki uku a kalma ɗaya da wanda suka yi da saki uku uku ne ko uku ɗaya ne. Wane ne zai zama ɗan mazhabin uku a uku ya kare da dalili? Eh, wane ne? To wane ne zai zama ɗan mazhabin uku a ɗaya? Waye zai riƙe mazhabin saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne? Eh, kun yi shiru. Uku a uku, to ni kuma yana uku a ɗaya. Koma can bara a buga. In rabu da shi tukuna ne da dalili. Kana da ayan Alkur'ani da ta ce saki uku a kalma ɗaya saki uku ne? To ya faɗi. A nemo mai wani dalilin. Oh, ba, ok, ba Kur'ani. Kana da hadisin Annabi da ya ce saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne, kuma hadisin da ya inganta daga Annabi? Saurara, ba aya ba hadisi, amma har yanzu yana nan da me? Da dalili. Kana da fatawa tabbatacciya a bisa fahimtar Annabi da sahabbai akan wannan ƙadiyar? A fatawan Annabi da sahabbai, ka ji tambayin da nake maka. Babu kenan. Fatawan Annabi da sahabbai kana da ita? A'a, kash. Ka ji tambayin da nake maka. Ai ba kai ka shirya min in tambaye ka. Koko ba kai ne ka shirya ni in tambaye ka cewa kana da fahimtan sahabi ko Ƙur'ani ko hadisi ba. Ai in za ka tattauna irin wannan, kai ba kai saka san menene abokin tattauna ka zai tambaye ka ba ai. Ko zai gaya maka ne? Kana da fahimtan Annabi da sahabbai akan wannan ƙadiyar? Yawwa. Kana da fahimtan sahabi wanda ta inganta, wanda yake da dogaro akan hadisi ko aya? Yanzu kai za ka ƙara mai ƙarfi ne? A ya ba shugaban zama? A kai na naɗa ka shugaban zama. Ka fahimta? Yanzu abin da nake so, kun dai je yanzu duk inda aka kai bai da dalili ko? Ko yana da shi? Eh? To yanzu kana da fahimta na sahabi mujarrad, tsuran fahimta bidunin ma'arfatin dalil? To ya ce akwai fahimtar me? Ka dawo nan wajen da har ga ɗaukan ka, ai tarihi zai kiyaye ni. Ka fahimci wannan? To yanzu duk maganar da zai ka ɗauke shi. Akwai fahimtar wa? Fahimtar Sayyidina Umar. Haɗa mana mic ɗin nan ƙaramin nan ka ba mu. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce akwai fahimtar Umar da yake dogaro da ita. An fahimci wannan da kyau? Yawwa. Kunna wireless, kunna wireless. Na.
Akwai fahimtar Umar.
Yau wato. Ka kawo mana, ko ni zan kawo maka fahimtar Umar din?
Eh, ai tambaya na kai.
Na?
Tambaya kai, akwai fahimtar ce akwai na
Sai ce to kawo mana fahimtar Umar din mu jita.
Umar lokacin shi ya zama mutane saboda suna ganin ana yin saki uku a kalma ɗaya ana kome, sai ya zamo suna yawan yin hakan, sai yake cewa to duk wanda ya yi za mu zartar mai, kuma ya zartar ɗin hakan.
Waye ruwaito wannan asar na Sayyidina Umar din?
Gaskiya na manta wanda ya ruwaito.
Kun ji abin da ya ce? Shi ya manta wanda ya ruwaito.
Na'am.
Kun gane? Ai ya fika tunda shi ya tsaya dai a buga da shi ko?
To kaga wannan fahimta na Sayyidina Umar, akwai wanda zai shiga mashi ne? Eh, a zauna malam, zauna. Ɗaya daga cikin ku ya zo ya shiga. Kun fahimta? Ya ce akwai fahimtar Umar, na ce waye ruwaito ta? Barin baka sata ansa. Ibn al-Qayyim ya ba da labarinta a cikin Zad.
Na'am.
Ibn Taymiyya ma ya ba da labarinta a cikin Majmu'ul Fatawa.
Na'am.
Hamid al-Fiqi ya kawo ta a cikin ta'liqin da ya Bulugul Maram.
Na'am.
Sannan Ibn al-Qayyim har yau ya kawo ta a cikin littafin Ighathatul Lahfan.
Na'am.
Sannan Ibn Nawawi ya kawo ta a cikin littafin Al-Minhaj bi sharhi Muslim bin al-Hajjaj. Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari.
Na'am.
Yi hujja da wajen kai.
Na to yanzu waɗannan da ka faɗi sun fitar shine hujjana.
Na'am.
Wannan fitarwar da suka yi shine hujjana. Bayan haka nan, bayan shi sai kuma maganan sahabbai wanda wannan malamin ya kawo cewa akwai daga cikin sahabbai, sannan da waɗannan a'immatul arba'a, sannan da kuma su Bukhari da Muslim, duka manyan malaman hadisi sun taru sun yadda da wannan fatawan. Saboda haka ina bayan su.
To alhamdulillah, ba mu da ja, ya ba da labari ya faɗa. Amma yanzu banda Umar, gaya mana sunan wani sahabi guda ɗaya. Kogo banda Umar, ka daddage ka tattakura, sahabi guda ɗaya ka gaya mana.
Ai ban sani ba, amma malami ya ce sahabbai.
A kawai daga cewa?
Eh.
Daga an ce shikenan. Yanzu waɗannan maganganun na al'a'immatul arba, ina za mu same shi?
Inda za a same su? To. Daga ciki na Imam Malik, na ga akwai littafin nasu na mazhabin Malikiya, at-Talaq, malamin ya kawo ciki na Malikiya.
Ya ce Maluku ne ya faɗa. Ka fajanci al'a'immatul arba'a, ba mazahibul al'a'immatul arba'a ba. Akwai bambanci tsakanin mazahib da kuma fatoyin malaman. Fatoyin Maluku a ina ya faɗa, Shafiya ina ya faɗa, Abu Hanifa ina ya faɗa, Ahmad dan Hambala ina ya faɗa, ba mazhabobinsu ba.
Na fahimta.
Na?
Ban san inda za a same su ba.
Fatawan Maluku yana cikin Muwaɗɗa.
Na.
Na Shafi'i yana cikin Arrisa, yana cikin Al'ummu.
Na.
Sannan na Ahmad dan Hambali yana ina? Na ga maka bi ka faɗi bi kai. Da na Abu Hanifa.
Ai ko na faɗi kila wa ƙalibin.
To yanzu a ci gaba koko da ya aji?
A ɗaga dai tukuna.
To bari in koma lokacin da Umar ya faɗi wannan saki uku a kalma ɗaya a uku, a ina ya faɗa?
Ban fahimta ba.
Umar da ya ce uku a uku, a ina ya faɗa? Ba kai ka kawo ka ce ya ga mutane suna yawan yin saki ba?
Eh.
To shine sai ya saki wancan dokan, a ina ya faɗa?
Suna waje kenan ake buƙata in kawo.
A ina ya faɗa? A bakin rijiya ya faɗa, ko a gidan shi ya faɗa, ko ya faɗa a kasuwa ne, ko an je yaƙi, ko a kan titi, a ina ya faɗa?
Ban sani ba.
Ba wanda zai taimake shi. Wannan mai muƙabalan naku ba zai iya ba.
Ga an ce na zai taimaka.
Ya fara zuba? Me yana ka da zuba kuma? Wane ne zai taimaka? Na? Ji aka ɗauke shi zai yi ta mana magana haka kawai. Na? Eh. A ban ce ma ya tabbata ba, ni ina taimaka mashi da dalili ne don shi ya hujja da wajen, don in iya riƙe shi da kyau. Kaga har yau ban kawo mashi littafi ko ɗaya mai isnadi da zai dogara ba. Ibnu Abi Shaiba ya kawo wannan ƙadiyya da isnadinta a cikin Al-Musannaf. Kaji ɗaya? Sannan Ibnu Hajar, Ibnu Hazmin a Muhalla ya kawo ta. Eh, Hujja dojan shi.
Yanzu malam, kamar yadda ni nake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin.
Eh, ku mika mashi mic. Mika ba shi ba da min mika da sauri. Ku mika mashi.
Yanzu malam, tunda wannan maganar gashi malam an samu
Eh.
Ko ba da wani inkari a game da waɗannan littattafan ba.
Eh.
To malam, a doron wannan hadisin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni a fahimta ta malam ina ganin cewa tunda Umar ya zartar, za mu iya hukunci da wannan maganan cewa saki uku a kalma ɗaya ya tabbata a matsayin saki uku.
Yawa, to kaga na ji daɗin wannan da ka shigo. Kun gane wannan da kyau ko?
Na.
Yancin da ya tabbata Umar ya faɗa.
Na.
Ka fahimci wannan?
Na.
To sai in tambaye ka, ya tabbata Umar ya faɗa, kwashiwa ya faɗa ingantaccen ruwaya ne. Amma yanzu misali a zamanin Annabi ba a taɓa yin saki ba, sai a zamanin Umar ne aka fara?
Eh malam, an samu wani bambanci kamar yadda muka karanta a karatun hikima.
An sa tambaya na.
Eh.
An taɓa yin saki a zamanin Annabi ko ba a taɓa yi ba sai a zamanin Umar ne aka yi?
An taɓa yi malam.
Da aka yi a zamanin Annabi ya yi da ya ce alaikum bi sunnati, ko bai ce alaikum bi sunnati ba, cewa wa sunnatu khulafa'ir rashidina kadai banda wa sunnati.
Malam, na tsaya a nan.
Kaza nan? Wa zai ci gaba? Wane ne zai ci gaba? Babu? Abun ba zai daɗi ba in wani bai ansa ba. An gane? Babu? Za ka yi? Kwanso mana. Ci gaba da ci gaba. Yawwa, a wannan ya faɗi da bakin shi don gaskiya ba zan wakilce shi ba. Mai Annabi ya ce?
Innamal a'malu binniyat.
To, shirye mana innamal a'malu binniyat, ka haɗa mana da shi da saki uku a kalma ɗaya.
Malam, me kace?
Yanzu ka fitar mana me makasudin kawo wannan hadisin da abin da muke tattaunawa.
Malam, ban ji abin da kace ba, kamar me?
To barin maka, barin ɗaura ka akan hanya. Abin da yake son ya ce, ai duk aiki ana karɓan shi ne gwargwadon niyyar mai aikin. Yanzu mai saki in ya saki uku za a karɓi wannan saki uku saboda niyyar shi kenan. Ba ka son ka ce ba?
Eh.
To kara matsalan. Ci gaba. Ko ka tsaya kenan? Akwai wanda zai ci gaba? Ni waɗannan sun burge ni da suka ɗan taɓuka. Mafi yawancin kuna da abin da za ku faɗa, amma matsalan ku ko kuna ganin girman malam ne, ya za a ce an da ya kuyi ku na ba ku gaddama za ku yi ta min. Amma ya kamata ka san cewa in ka ce ka shirya za a yi muƙabala da kai, baka fa san abin da wanda za ka yi muƙabalan zai gaya maka ba. Yanzu wani zai ɗauka in ya zo muƙabala da ni cin da ya ji wannan haka zan tunkare shi. Ai kunan nawa ne, idan wani na waje ya zo ba haka zan mashi ba ai, ko ba da ma haka zan fara ba. Akwai tambayoyin da zan mai ƙarshen ta ko motsi ba zai iya yi ba. Tambayin ni ba a zan ce ban sani ba, amma ƙadiyya kaza to me za mu ce game da kaza? Yanzu misali, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama aka saukar ma da me? Alqur'ani, kuma a cikin alqur'ani akwai saki. To tambayin da zan maka na farko, ya annabi da sahabbai suka fahimci yadda za a yi saki, ko su ba su da fahimta ne? Da annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, to menene fahimtar Abubakar, ko shi bai da fahimta? Menene fahimtar Usman, ko shi bai da fahimta? Menene fahimtar Ali, ko shi bai da fahimta? Sai ka kawo. Kai ne dama kai magana, sai ka kawo. Akwai?
Malam, game da suratul Mujadala.
Malam ta zo ka da wannan wajen. Ba mu abun nan. Koko jama'a, ai bai kamata a bar wannan bacin da ya ce akwai a cikin Qur'ani suratul mujadala. To kaga gara mu ji mujadalan cin da dama ita muke yi. Zauna a nan. Kuma kan shi.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, suratul mujadala, kamar yadda shi wannan sahabi ya ma matar shi zihari. Kuma shi zihari yana daidai da saki uku ne.
Wa faɗa haka? Wane ne ya ce zihari yana daidai da saki uku ne? A ina zan ga wannan, ko da ba aya ko hadisi ba, kawai maganan malamai ina zan gani?
To malam, idan mutum ya saki matar shi saki uku a daban-daban, an ce sai ta je ta ƙara yin wani aure sannan za ta halatta a gare shi ya aure ta.
Haka.
To haka ma hukuncin zihari yake ma.
Ba ka zihari yake ba. Shi zihari in mutum ya ce matan shi kaza, in yi kafara za ta dawo, ba sai ta auri wani ba. Idan mutum ya matan shi zihari, ka fahimci wannan da kyau ku? In yi kafara za ta dawo.
Haka ne na.
Eh?
Na yadda malam, haka na sun.
Ya kai ka yadda?
Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'i thumma yaquluna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa.
Eh. Na? A karanto ayan da kanka. Karanta, karanta.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Saboda haka malam, na yadda da maganan da ka kawo.
A yanzu ka janye naka?
Eh, na janye.
Akwai wata sabuwa da zaka gina?
Zihari ba daidai yake da saki uku ya yadda.
Ai a shi ne ce ya janye Wannan yanzu akwai wata sabuwar maganar da zai dasa ya ce zai yi koko yaya?
Na janye. A malam, ta isa haka.
Ba wata?
Ba wata.
Ka taba kasa?
Na taba malam.
To wane ne kuma zai ci gaba daga inda aka tsaya? Wane ne? Ni na kara saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne, shi kuma yana kara saki uku a kalma ɗaya uku ne. Akwai wanda zai wakilce shi? To yanzu na koma zan kara saki uku a kalma ɗaya uku ne. Wa zai kara saki ɗaya a kalma, saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne? Ni zan kara uku uku. Waye zai yi? Ba Jamilu.
Na'am.
Menene dalilinka na cewa saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne?
Malam, ayan nan da
Bayan ga manya-manyan malamai irin sa al-Imamul Bukhari, duk wani hadisi da za ka sani in dai ingantacce ne, littafi bayan Alkur'ani mafi inganci Bukhari ne. Ga manyan malamai irin su Abi Thaurin, irin su Ishaq ɗan Rawiya, irin su al-Imamu Thauri, irin su Nakha'i, irin su Auza'i. Kai har ka isa misali a ce waɗannan malaman suna magana, kai ka ce wai saki uku a kalma ɗaya wai ɗaya ne, waye kai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato ni magana da zan kawo shine magana abin da aka ci annabi ya
Da shi ba, eh.
Zan kawo magana ne ba ra'ayin wani ba, ba ra'ayina ba.
A ai yanzu misali waɗannan malaman gade su an kawo su a wannan yanayin, kai yanzu a matsayin ka nan kafi Bukhari?
Ban fi shi ba.
Yanzu kafi Auza'i?
A'a.
Gashi an ce manyan malamai Ahmad dan Hambali, al-Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, kafi su ne kai?
Duk sun fi ni.
Yanzu waɗannan suna kan kuskure?
Eh, to tun da ba annabawa ba ne.
An sa mana yanzu waɗannan, yanzu kana son ka ce abin da suke akan shi kuskure ne, kai kana kan daidai?
Eh, akan wannan matsalan kuskure suke akan shi.
Waɗannan manyan, waɗannan malaman nan. To ka wannan Ka mana daidai din.
Ta. Malam dai a taƙaice.
Yanzu misali kai ma ka yarda waɗannan malaman na kan kuskure? To ci gaba. Ci gaba.
Ni hujja na na farko shine abin da Allah da annabinsa suka faɗi, musamman dai ayan Qur'ani da ce at-talaqu marratan.
Yau wato ya ce Allah da annabi, kuna jin shi ko jama'a? Ya kawo mana cikin Qur'ani inda Qur'ani ya ce saki uku a kalma ɗaya ɗaya ne, wanda har wannan ayan waɗannan malamai suka saba mata ya zama fahimtansu kuskure ne. Sai ka kawo mana ayan da suran da kuma inda za mu samu ayan cikin Qur'ani.
To malam, suratul Baqara ne.
To.
Inda Allah ce at-talaqu marratan, saki malaman salaf da annabi da malaman da manyan
Malam barka ji. Ana maganan Qur'ani, kana maganan malamai. Allah madaukin sarki ya ce a talaku marrataini. Yanzu idan aka ce marratain, ma ma'ana marratain a Qur'ani kenan? In za a bi doron nafazin Alqur'ani, a ƙa'ida ma in mutum zai saki da saki biyu zai fara, domin ya ce saki biyu ne.
Ta wato
Abin da ya karanta kenan, ko babu a cikin Qur'ani ne?
Haka ne, a haka ne.
A jama'a, yanzu wannan ayan ba ta a cikin Qur'ani, a talaqu marratani?
Haka ne, amma
Eh.
Assalamu alaikum.
Misali yanzu malam buɗo mana suran ayan nan a cikin Qur'ani. Ya subhanallah, ya subhanallah. Ga abin da Qur'ani. Ai yanzu misali na ga zai fassara Qur'ani ne, ba ku buɗo mana ayan da ba abin da aka fassara Qur'anin da shi ba. Kun gane? Ai zai fassara, ci gaba. Na so ne fassara mana Qur'anin yadda Qur'anin yake ne, ba ya ɗauko wani abu wajen Qur'ani ya zo da shi ba.
To malam, ka gama?
Na gama mana.
Yau wato kamar yadda aya ta ce a talaqu marratan.
Eh.
Kuma sannan shi Qur'ani wanda aka tura shi ne annabi manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yake yin bayanin Alqur'ani da yanda Allah yake so amfani da shi.
Eh.
Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya masahabbai bayani yanda ake nufi da talaqu marratan. Kuma haka aka aikata a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, haka aka yi a zamanin sayyidina Abubakar.
Yanzu misali ina zan ga ayan Alkur'ani, hadisin annabi karara inda annabi ya fassara a talaqu marratan, a ina zan gani?
Wannan kuma za mu je kan bayanin da annabi ne a cikin Bulugul Maram.
To yanzu misali ga dai ayan da a fassarar magabata, Abubakar Gumi na daga cikin malamai wanda muka yi da shi, ga fassara Abubakar Gumi yadda Hausanmu za ta iya fahimta karara. Abubakar Gumi ya ce saki sau biyu, mun gane yake, saki sau biyu yake.
Tarjama ne.
A Yanzu Abubakar Gumi bai sai fassara Qur'ani kake son ka ce ba?
tafsiri ba ne. A ni abin da nake nufi ba ne ya kamata mu duba ba, sai dai mu duba Raddul Azhan, amma ba mamaki ci ma fahimtar shi ya bi nasa ne.
A akwai duba mana garar lazan can, garar lazan na bayan ka. Ai sai a duba yanzu dai ga dai Abubakar Gumi a nan abin da ya faɗa kenan ko? Ga yanzu misali jama'a ku riƙa lura da ina kawo dalilai da littattafai. Aya ta 229, kun gane? Aya ta 229, sai mu karanta aya ta 229. Ya ce a duba cikin Abubakar Gumi za a ga abin da ya fassara at-talaqu. Ya ce ai at-tatliqu alladhi yuraji'u ba'dahu. Ya ce at-tatliqu saki wanda alladhi yuraji'u ba'dahu, wanda ake iya komar da mace bayan an yi shi. Sai ce marratani, saki biyu ne. Ai isnaini, isnatani, saki biyu ne. Idan kenan in ka fahimci wannan bayanin, idan ka yi saki biyu to kana daman ka dawo da matanka. An gano wannan da kyau ku? In ba saki biyu kai ba, ba ka daman dawo da ita. A ina ka samo mutum ya yi uku ka ce kuma ya dawo da ita, bayan ayan da ka ga abin da aka ce? Wa kana rajul fil jahiliya idza tallaqa zawjatahu summa irtaja'aha qabla an tanqadi iddataha kana lahu zalika. Kun gano wannan? To yanzu ka ce a duba tarjama, ga tarjaman ma dalilin mu ne ba dalilin ka ba.
Ɗauki wannan abin ka riƙe a bakin ka ya riga ɗauka.
Wato a taƙaice malam, duk wannan dogon sharhin da muke yi
A yanzu misali ka janye a duba Raddul Azhan?
Ai ni na ce ai zai iya yiwuwa ya kuskure.
A ka janye a janye Raddul Azhan?
A janye wannan. Amma ni malam, babban hujja ta shine ke cewa a duba magana.
Jama'a, yanzu kun fahimci cewa na kawo aƙalla littafi guda nawa? Littafi guda uku.
Amma
ga wannan, ga tarjama Abubakar Gumi, ga Raddul Azhan da shi ya ce fa a kawo fa, wannan ne aka kawo mashi kuma ya kasa komi da shi.
To malam, magana na ɗaya nan, yawan kawo dalilai in dai ba hujja ba daga annabi ba shine hujja ba.
A hujja ne, gashi dalili an kawo, Qur'ani ka kawo, malamin tafsiri ya fassara, me yake so kuma a faɗa?
Ya fassara akan kuskure.
Abubakar Gumi?
Insha Allah.
A to wannan ya kama hanyar bata. A ya kama hanyar bata. Abubakar Gumi daidai ya fassara Qur'ani, ni ne na fassara ba daidai ba. Bari ku ji, ne maku haka ne don ku gane a wajen muƙabala ko ka fasa yadda ake yin ta. Kaga yadda nake maka ɗin nan, haka ake muƙabala. Kar ka ɗauka wai za a zo maka muƙabala ne wai a riƙa baka daman ka faɗi abin da ka ga dama. Za a riƙa maka ilzamin magana, ba dalilin ka ake saurare ba. Shi yasa annabi ya ce la tatamannu liqa al aduwi was'alu lahal afiya. Kar ku yi gurin haɗuwa da makiya, ku dai ku yi gurin me? Allah ya zauna da ku lafiya. An gano wannan da kyau ku? Ai da ya ɗauko bayanin zai fassara man ƙur'ani da hadisi, in kun lura na ƙi yadda an bar shi ya ƙarasa. Kun gano wannan da kyau ku? To haka in gaje ka zauna da yan bid'a ka ce za ka tattauna da su, sai ka yunƙura yanda ka ce malaman nan sun yi kuskure, ai ka ba da dama a nan take kafirta ka tashi muƙabala, ka tabka mugun kuskure a cikin ƙa'idan tattaunawa. Sai ka ce to wannan sun faɗi fahimtansu ne, barin kawo fahimtan wasu kuma da ba su ba, sai a haɗa fahimtan nasu. Amma sai a ce jama'a kun ji ya ce Buhari ya yi kuskure, la ilaha, shi kenan sun maka jarfa. Shi kenan har abada dalilan da ka zo na farko ba za a ji su ba, balantana ma a saurare ka a ce gashi. Irin abin da aka yi mala Albani a fada kenan, sanda mala ya fara magana suka kalallame suka hana shi magana. Kun gano wannan da kyau ko? Da suka yi magana yana son yayi har aka tashi ba ƙara ba shi dama yayi mai ba, yayi makircin muƙabala kenan da tattaunawa. Sai an koya maka ya ake yi, in baka iya ba za ka iya ba. An gano wannan? Ba kana da aya ko hadisi ko ka iya surutu ka je ka zauna ba, sai an koya maka tartibul adilla a cikin usulul fiqh ake yin shi. In baka iya ba za ka iya ba. Jama'ar annabi, kun gano wannan da kyau ko? To yanzu na ji daɗi yanda yanzu kowa ya ƙoƙarin ya ɗan taɓuka wani abu. To zan so ranar da za mu zo karatun wannan littafin a ce kowa ya je ya nazari cikin littattafai ya gano hujjoji na saki uku a kalma ɗaya, a gano hujjoji na saki uku uku ne. An gane? In ana karanta wannan karatun zai mana daɗi. An fahimta? Mai yiwa wani ma in ya tashi zuwa ma ya ɗibo littattafan da niyyar in an ja ya ja. Kuma mai yiwa ma in na ga dama a wani karatu mai zuwa ba zan shiga ciki ba. Kun zo ta na annabi ya shiga cikin gari sai ga 'yan Madina suna wasan harbi isu isu. Kun gane? Sai ce kai ku yi harbi yana da kyau, ina tare da suwa ne. Sai suka sai kowa ki harba makamin shi. Annabi ya ce ku harbo mana, sai suka ce amma harbi inda kake. Kaga yaran Madina akwai hikima. Sai annabi ya ce to ina tare da ku duka, a ci gaba da harbawa. Sai aka ci gaba da harbawa. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Amma wannan buɗe baki ka ce ai su malaman nan sun yi kuskure, wannan mugun magana ne. Yanzu ka lura da yadda na karanta karatun, in aka yi za ka yi muƙabala, abokin muƙabalan ka ne zai riga karanta maka littafin ka? Kaga tun da ka faɗi na farko da sai ka ce ban tarjama in karanta da kaina, ai da Abubakar Gumi ya faɗi magana sai sauke lamba a ƙasa, a ban karanta ba. Barkaji kuma da na karanta larabcin sai na ga larabcin yana cewa sakin da za a iya yin kome saki biyu ne. Kaga yana fassara yadda ka fassara kenan.
Kenan saki ɗaya za a iya yin kome, saki na biyu za a iya yin kome, saki na uku fa ba kome. Sai an ɗauki dalilin ka sai na mai da shi nawa, kuma ka kasa kare kanka. Shi yasa malami ya zauna zaman tattaunawa ko sai malamin da ya goge a bisa mazhabin wanda yake mai jayayyan. Yanzu in za a yi muƙabala ɗan shi'a, ba ahalus sunna ne zai muƙabala ɗan shi'a ba, sai ahalus sunnan da ya goge a sunna duka, sannan ya goge a cikin shi'a duka. Kamar za a yi muƙabala da kirista ne, sai musulmin da ya goge a musulunci duka, sannan ya goge a Bible duka, shine zai yi. In za ka yi muƙabala da mutazila haka, in za ka yi da khawarij haka. Ka bayyance wannan da kyau ko? Amma ba wai kana koyo ba, ma'ana sai da ya faɗa a cikin maganin shi ne za ka tsinki dalilinka. Kamar yadda malamin ne ya kawo mana sautul mujadala, a cikin magana ta ne yake ƙoƙarin yin dalili a nan take. Shi ma wannan malamin haka ne. Shi yasa da na gane haka sai na gane cewa waɗannan za su yi saurin kawai in kai su ƙasa. Shi yasa ma na ce su riƙa faɗi, ni zan riƙa kawo masa dalili da hujja inda za su makale. Mun gane wannan da kyau ko? To kun ji yadda ake yi. An gane? Yanzu idan ka saurari Mabera yana muƙabala da Kiristoci ko Ahmad Deedat, za ka ji dama sun iya abin haka, sun san abin ne suke yi. In ka saurari Malam Jafar yana muƙabala da 'yan Shi'a, ko Isa Ali Pantami yana muƙabala da 'yan Boko Haram, ko Idris Abdulaziz Bauchi yana muƙabala da 'yan Boko Haram, za ka ji malaman sun me sun iya ne suke yi. Amma ka je ka saurari mafi yawancin muƙabaloli da ake yi, sai ga waɗannan ba su iya ba. Yanzu akwai wani muƙabala da aka yi a gidan TV a Nijar, ana tura shi ta WhatsApp. Kun gane? Don ɗan ƙur'aniyun ne. Wani ya taɓa ji a nan? Eh, in ka kalla daga ƙarshe sai da ya tsine ma kanshi. Ya faɗi magana sai ɗaya malamin ahalus sunna sai ce ka bace kaza, sai ce kai man ƙarya, in na faɗi maganan Allah kaza kaza, suka ce amin. Kana mai da abun baya sai ka ji kuma ya faɗa ɗin. Kalli yadda bai da gaskiya, yadda yake ƙarfin hali da barazana, kai sai ka ɗauka duk dalilan duniyar nan nashi ne, kuma sai da suka kwantar da shi kai tsaye. To amma inda ni ne zan yi muƙabalan ko, duk yadda suka yi ta ma ba haka zan yi ba. Kun gano wannan? Sanda na faɗi magana akwai wanda sun zo an san kasusuwan karatunmu da suke sa a gidan rediyon, shi ya samun a waya na a gidan tibin. Sai nake cewa kaga inda ni ne zan yi muƙabalan tun farko ga yadda za a yi ta. Sai suka ce to malam mu shirya muku muƙabalan. Sai na ce annabi ya ce la tatamannau liqa al aduwi. Inda abun ya faru kwatsam ne sai in yi, amma cin da ba faruwa ya kwatsam ba, ba zai yi ni in aika min yi muƙabala da shi ba, ban san shirin da yake da shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ba zai yiwu ba. Kuma wannan ya yanke shawara ba zai imani ba, saboda yadda suka kai shi ƙasa. An gane? Yanzu misali in za ka yi muƙabala da ɗan ƙur'aniyun, tambayin farko da za ka yi mai shine wannan ƙur'anin da kake yake gabanka ya ka ya zo wajenka? Shi ɗan ƙur'aniyun ɗin ya ka ya zo wajenka? To wanda jin wannan sai ce a to gobe zan iya sa mana rana. To kuma ba haka yake ba. Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu ɗan tattauna wannan lokaci ƙurin, sai in gaya muku yadda ake yi. Amma fa ko na gaya muku ba za ku iya ba, cin da ba ku goge a kan shi ba, kuma ba ku taɓa yi ba. An gane? Irin wannan tattaunawan sanda muke ɗalibai muke neman ilimi gaba Malam Albani, mu muna yi da shi, amma cikinmu ba wanda ya taɓa tsammanin ya kai Malam Albani ai. Cin da muka iya yi da malam, to wannan sai na gogar da mu akan cewa wanda bai kai malam ba ma za mu iya yi da shi. Don ina iya tuna tattaunawa da muka yi na ƙarshe da Malam Albani shine akan matsalan azumin Asabar. Duk wani ɗalibin Albani na halal wanda ya shekara 20 a majalisar Albani ya san mun yi haka da shi. An gane wannan da kyau ko? Ya san wannan tattaunawa, wanda sakamakon haka ne malam ya kawo mana littafin Zaharar Road. An gane? Ya kawo ce mu je mu photocopy. Ya da wannan muƙabalan an yi ta 1999 ne. Wannan tattaunawa, ba zan ce muƙabala ba, tattaunawa da malam Yau shekara 16, an shiga na 17. An gane? Kuma abin da ya sabbaba wannan, mun yi tafiya ne, mun je wa'azi da malam a Azare, Azare ne ko ina ne, wani gari dai a Jigawa. Da muka je shine mafi yawancin mutane suna tattaunawa akan bai babu kyau yin azumi rana Asabar. Ni kuma na ci a da kyau. Suka kawo ka'idoji ne biji-biji da su a usul fiqh, suka rasa yadda za su yi. Ga dalilai a hannunsu amma ba su iya hukunta dalilan. To da muka zo karatun safe sai suka kawo ma malam magana, sai malam ya ba da fatawa irin nasu, sai na kawo waɗannan ƙawa'id na usul ɗin. To da malam ya lura cewa akwai saɓani tsakaninmu da su, sai ya riƙa jan abin yadda nake aikata ƙa'idojin a aikace. Shagargari ran Lahadi sai kawo mana littafin Zahar Road, ya ce ka je ka yi nazarin wannan, za ka bar dalilanka. Shi ne je na ga yadda ake aje ƙa'idojin da sauran abubuwa duka a ciki, akwai inda ne daidai, akwai inda kuma ya zama bai daidai. Daga nan sai na koma na gyara abubuwa na. Shi za duk wanda ya samu photocopy Zahar Road ta hannuna ya zo, in ga karanta ka amfana, sai an ɗiba man kafin a ɗiba ma malam. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. To irin wannan ne wani lokaci sai ya riƙa yi ma ɗalibai, wayan ka zo ka irin wannan tattauna an jima sai ce ai ni ma daidai nake da mai shagon mu. An gano wannan da kyau ko? Kaga jahilci kenan. Ni yanzu dai nake da Albani. Ai Albani ko da ya kwanta yanzu ya rasu, ko mu muna raye mun ƙara shekara 2 da wani abu a bayan shi. Har yau bambancin shi da mu kaman bambancin saman bakwai ne zuwa ƙasan bakwai. Har yau duk waɗannan tukaran da wani yake cewa yana kaza, ba wanda ya kama inda ya kama, tafarkin ma da ya ba wanda ya bi. Malam Albani malami ne, mu kuma ɗalibai ne ai. An gane wannan? Ba san da yake raye mu malamai ne tare da shi ba, ko mu ba abokan shi ba ne, ko mu ba sa'o'in shi ba ne. Shi ne malaminmu, mu kuma menene? Mu ɗalibai ne. Amma a cikin ɗaliban mu ne manyan ɗaliban da ya tarbiyyan mu. Ya kamata duk wani ɗalibi da ya taso yanzu da ba shi, to mu ne za mu yi tarbiyyan shi. An gano wani? Saboda mu ne tarbiyyan mu har ya ce mun iya, mu riƙa wakiltan shi. To duk wanda ya taso yanzu malam bai ce ka iya ba, mu ne za mu ce in ka iya ka iya, in baka iya ba mu ce ka rufa mutane baki. An gano wannan da kyau ku? Mu ko malam ya gaya muku mun iya, ba ɗaya ba biyu ba uku ba, kasusuwa suna na a hannunku. Ko mu har yau ba mu yadda mun iya ba, mu yanzu ɗaliban abokan shi ne. An gano wannan da kyau ko? Mu ba mu yadda mun iya ba har yanzu. Waɗannan aminan da malam ya mutu ya yadda da su, to mu ɗalibansu ne. An gano wannan da kyau ko? An fahimta? Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.